Wa Nake Aure, littafi na biyu, littafin Hadiza Salisu Sharif. A littafi na ɗaya dai kun ji inda muka kwana, don haka yanzu da yardan Allah za mu ci gaba da daga inda muka tsaya a littafi na ɗaya. Ga mamakinta bata ji zafi da ciwo da wahala kamar ranar farko ba. To shikenan, za mu ci gaba daga wurin, mu je zuwa. Haka rayuwarsu ta kasance. Ta gama kwana 7 ɗinta, su Wasila iyayen gida an karɓi girki. Ƙarfe 8 na dare, Surayya ta kulle ɓangarenta ta saka ƙaramar rigar bacci ta kwanta. Muhammad ya zo ya taɓa ƙofar ya ji ta a kulle, ya zaro wayarsa ya buga mata ta ɗauka. Hello Suri na, ya kika rufe ƙofa da wuri haka? Cikin maraitacciyar murya ta ce, murya ne mai cike da kissa da salo ta ce, gani na ni kaɗai zan kwana. Jin muryanta jikinsa har rawa yake, ya ce, zo ki buɗe, gani a tsaye. Hijabin da ta sa ta fito tana buɗewa ya sure ta ya ciki da ita, ya cire hijabin take ya gado da ita, ya kwantar da ita a gado, ya zare rigar da ta saka ya shiga wasa da ƙarar da wayarsa ta rinƙa yi ne ita ta katsar da shi, ya ɗauka ya kara a kunnensa. Tun kan ya yi magana Wasila ta fara zuba masa masifa. Kwana 7 da kai da ita a ɗakin ta ba su ishe ka ba ne sai ka zo ka ci amana ta, ka ha'ince ni. Ya ce yi haƙuri, ai gani nan zuwa. Ya taɓa wasanninsa da Suri, ya mayar mata da rigarta. Suka taso yana rungume da ita a ƙirjinsa har zuwa iya wajenta. Ya fita ya maida mata da ƙofan. In ta rufe zuciyarta tana mitar illan auren mai mata fa kenan. Da saurayi ne abinsu su kaɗai, wa ya ji ma bare a sa musu ido. Da haka bacci ya kwashi Surayya. Duk yadda Muhammad ya yi ƙoƙari Wasila ta bashi haɗin kai, fir ta bijire ta ce wadda ya kwana na 7 bai ishe shi ba, ai rana ɗaya ba zai ishe shi ba. Dole ya rabu da ita, don haka ya tashi da fushi. Da safe ma bai jira ya karya bai fice daga gidan ya nufi ofis. Surayyat har 11 na rana ta ga ba a kawo mata break ba, don haka ta tashi ta dafa ruwan shayi ta soya dankali da kwai ta ci ba tare da ta jira biredi ba. Ta shiga ta sheƙa kwalliyarta ta ƙame a falo ta riƙe ƙaramin ƙur'ani a hannunta tana bita. Yayanta mai binta Aliyu ya shigo, a'a Malam Aliyu, yau aka ga damar leƙo ‘yar ƙanwar taka. Ya ce yanzu ma Umma ce ta aiko ni, ba don haka ba ba zan zo ba. In kina yawan gani na sai ki raina ni. Ta ce to su yaya Aliyu kenan sarakan son girma. Ya ce gashi in ji Umma in kawo miki. Ta ce da takarda a ciki, in kin karanta za ki ga komai a ciki. Suka yi sallama da Aliyu ya tafi, ta fito da komai tana dubawa. Cikin murna ta ji daɗi. Garin kurna ne da garin bagaruwa da habbatus sauda duk an haɗa su an dake garin su ne ya da ƙwaya liƙui-liƙui. Sai kuma abu na huɗu garin dabino. Ta duba, ki rinƙa ɗiba cokali 2 kullum kina zubawa a nono na roba guda ɗaya kina damawa kina shanyewa. Haka za ki rinƙa yi kowane gari daga cikinsu ki ɗibi cokali 2 sai ki haɗa ki dama ki shanye. Tana ƙara ni'iman jiki sosai da kuma cikowar nonuwa su tsatsaya ba tare da sun zube ba. Ki rinƙa yawan shan su, sannan kuma ki rinƙa dama kunun aya kina sha. Ki rinƙa shan zuma cokali 3 3. Abu na gaba kuma ki rinƙa yawan shan kankana, lemun zaƙi, abarba, gwanda da dai sauran kayan lambu duk suna taimakawa. Ki rinƙa gasa hanta mai ɗan da ɗan ruwa-ruwa kina ci ko nama haka. Ga ɗanyar madara, madaran shanu ma ki rinƙa sha, za ta dinga kawo miki ni'ima duk sanda kike hakan in kika kula da su. Surayya duk abin da mijinki yake so ki dinga kyautata masa. Ta gama karantawa ta naɗe takarda tana murmushi a ranta ta ce umma na kenan, kaman ta san muna mijin nawa kuma gwarzo ne akan wannan harkan, domin na gano abin da ya fi faranta masa rai ba ma kamar mace ta mallaka masa kanta ya yi kiɗansa ya yi rawarsa. Ta kwashe kayan duk ta adana su inda ya dace, ta ɗauki takardar ta yaga gudun kada Muhammad ya gani ko kuma wani. Duk yadda mahaifiyarta ta umarce ta haka take yi. Lallai kam Ta samu kan Muhammad don yana matuƙar ji da ita, ya tattara kulawarsa da tattalinsa da tarairayarsa da so da ƙauna ya ɗaura a kanta. Duk ranar girkin Surayyat, Muhammad yana kasancewa cikin farin ciki da nishaɗi. Duk wanda ya tambaye shi wani abu sai ya bashi. Muhammad ya samu nutsuwa, ya yi ƙiba, farinsa da kyansa da kwarjininsa da cikar kamalansa da cikar zatinsa ta ƙara bayyana saboda kwanciyar hankali da nutsuwa da ya samu. Surayyat tana tausayawa, tana tsayawa ta shirya wa mijinta girki ne mai daɗi da gamsarwa. Kullum yaba mata yake tare da sa mata albarka, hakan kuma tana tsayawa ta bashi cikakken haƙƙinsa, ta biya masa buƙatarsa har sai ya gamsu don kansa. Yana ofis kuwa idan sha'awar Suri ta addabe shi to sai dai kawai ya yi gida, in kuma ta yi masa kyakkyawan tarba, yana zuwa za ta tarbe shi cike da farin ciki. Ba ta taɓa nuna masa gajiyawarta ko wani ƙorafin ya dame ta ya cika damuwa ko dai wasu maganganu da sauransu. Don haka ne ya buɗe bakin aljihunsa shi kuma yake ta bauta mata kamar mai kullum sai ta masa magiyar ya daina ɓarnan kuɗinsa a kanta, sai dai kawai ya jawo ta jikinsa ya rungume ta, ya jawo mata hadisi Jablatul qulubi, an jarrabi zuciya ala hubbi man asa'a ilaiha, da son wadda yake kyautata mata. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana. Wata 5 da auren Surayyat ciki ya shiga, nan fa murna a wajen Muhammad ba a yin magana. Tamkar ba a taɓa masa haihuwa ba, sai a yanzu ne duk wani tattali da kulawa suka ƙaru, babu wadda Muhammad baya yi wa Surayyat. Ita dai cikin nan ba za ta ce ga wani waje da yake mata ciwo ba. Babban abin da ya fi damunta shine kwaɗayi, in dai ta ga abu sai ranta ya biya, in bata samu ba kuwa babu sauran lafiya. Haka dai Wasila da ta fuskanci haka shi yasa take wahalar da ita. Kamar yau, Surayya tana da tsakar gidanta, Wasila ta shigo da mangoro irin nunannun nan jajir da shi. Tana sha, "Salamu alaikum, Husna, zo na aike ki." Surayya ta ce, "Amin wa alaiki salamu." Husna ba ta nan. Wasila ta ɗan tsaya tana shan mangoro nan ciki da santin daɗi. Yawun Surayyar ya gama tsinkewa, ta yi mugun sha'awar mangoron nan, ta rasa yadda za ta yi da ranta. Wasila da ta fuskanci hakan sai ta juyo ta fito. Surayya ta kasa daurewa, ta taso ta biyo ta tana kwala wa Nabil kira don ya zo ya sayo mata. Wasila ta hana shi zuwa, ta ce idan ya amsa sai ta ci uban shi a gidan nan ta zane shi. Surayyar da ta gaji da kwala masa kira sai ta fito ta tsaya ƙofar waje tana tunanin ko mai gadi za ta kira ta aike shi. Sai ga motar Muhammad ya kunno kai. Ta shigo, ya fito da sauri ya ƙariso gun Surayyar, "Me kike yi a nan?" Ta ɗan risina ta masa sannu da zuwa, ya amsa yake tambayar ta, "Me kike a nan?" "Wallahi yaro nake nema ya sayo min mangoro." "Ina su Nabil, ba za ki kira su ba?" "Ina jin bacci suke, idan na yi kira na ji shiru." Ya ce, "Koma gida zan siyo miki." Daidai lokacin da Nabil ya fito don yi wa daɗin su sannu da zuwa, Muhammad ya fito ya tafi sayo Surayyar mangoro. Surayyar ta ce, "Nabil, kana ji ina kiran ka kaki zuwa ko?" Ya ce, "Dan Allah anti ki haƙuri, wallahi mama ce ta hana ni fitowa." Ta ce, "Shikenan, babu komai." Ta shige wajenta. Muhammad ya shigo da mangoro fal leda biyu, ya ajiye mata leda ɗaya, ce, "Gashi nan ki ta sha, in ya ƙare ma wani zan siyo miki." Ta yi murmushi ta hau mangoro da sha ba sassauci. Muhammad ya fito nufi wajen Wasila don a ɓangaren ta yake. Ga su Nabil nan, ya ce, "In kuka shiga antinku tana kiran ku, maza ku je." Kafin ya yi magana Wasila ta fito da wani mangoron a hannunta tana sha, ta ce, "Ai ba su suka mata cikin ba. Kai da abin ya shafa ba gashi ka siyo mata ba." Muhammad ya kalli su Nabil ya ce, "Ku tafi gidan Hajiya." Suka fice abinsu. Ya kalli Wasila ya ce, "Kin ji kunya, a gaban 'ya'yanki kike zancen ni na mata ciki. Kin san irin maganan da zaki rinka faɗa kuwa? Kina da hankali kuwa? To ki san maganan da zaki rinka yi a gaban yaranki, saboda kada su raina ki, kada kuma ki ɓata min tarbiyyar 'ya'ya." "To ƙarya na yi? Ba kai ka mata cikin ba? Ai ko baki faɗa ba kowa ya san nawa ne, don har murna nake yi, kuma murna aka zo taya ni. Burina na son ‘ya'ya, na tara ‘ya'ya da yawa zai cika, tunda mu ba ma yi wa Allah shishige mu hana kanmu haihuwa da ƙarfin tsiya. Mu ba mu butulce masa akan baiwar da ya mana ba." Ya shigewarsa ɗaki ya barta a nan. Ashe abin ya yi wa Wasila ciwo, don haka ta yayumi mayafi ta fice Ba da sanin mijinta ba, ta nufi gidan su Muhammad da kukanta ta shiga ta tsara wa Hajiya zantukan ƙarya da gaskiya. Hajiya ta ba ta haƙuri ta ce ta kwantar da hankalinta, ina nan shigowa gidan naku da daddare. Ta tashi ta koma gida, ta koma gida cike da ƙwarin gwiwa. Da daddare Hajiya Rabi ta shigo gidan. Allah ya sa Muhammad yana wajen Wasila, ta yi ta zauna a falonta. Nabila ta tafi da gudu ta je ta gaya wa Surayya. Tare suka taho. Surayya ta durƙusa har ƙasa ta gaida Hajiya. Ciki ciki ta amsa mata. Surayya ta miƙe za ta tafi, Hajiya ta ce dawo ki zauna. Dan ke na zo na ji duk irin abubuwan da kike yi wa Wasila. Kai kuma saboda kana jin tsoronta ka kasa tsawatar mata, sai ma ɗaure mata gindi da kake. To ban yarda da wulaƙanci ba kuma ba zan yarda ba. Shi yasa tun farko na ce ban amince da auren nan ba. Ka bi kana ce sai da ka aure ta, gashi nan za ta hargitsa ma gida. Wasila ta ce kuma Hajiya har ɗauke ɗauke ta koma yi mini. Hajiya ta yi salati tana tafa hannu. Muhammad ya firgita tare da ɗago kai da sauri ya ce Wasila ki ji tsoron Allah, yaushe Surayya ta taɓa shiga wajenki? Hajiya ta katse shi, kai tafi can, kai da ba zama a gida kake ba yaushe za ka san me yake faruwa? To tsaya ka ji, ba zan yarda da irin haka ba. In za ka sa ido tsakanin matanka ka sa ido, in ba haka ba kuwa kai ma ka san an dira ka. Kar ka kuskura ka kuma ko da wasa, dan ba neman ta nake ba. Kada ka kuskura ko da wasa, kada ka kawo min ita gidana. In ban da kuka babu abin da Surayya take yi sai da Hajiya ta gama zage-zage ta sannan ta tafi. Bayan sun raka Hajiya ne Muhammad ya kalli Wasila ya ce kin shiga haƙƙinta, to ki shiga hankalinki, kin yi na farko kuma kin yi na ƙarshe. Wallahi duk ranar da kika yi sake haka, idan na tura ki gidan ubanki ban ga uban da ya isa da ke gidan nan ba. Ta yi shewa ta yi tafi tare da buga cinya ta ce to sai me? Sai me? So kake dai ka zagi ubana. To ba nawa uban ka zaga ba, malam uban Surayya wadda ya shanye ka kake zagi. Ya taso da zafi zai bubbuge ta, Surayya ta saurin miƙewa ta sha gaban shi, don Allah rabu da ita. Ya za ka zauna ka biya na nata kuma? Mutumin da bai da hankali ƙyale shi za ka yi, kada ka kula ta. Haba dan Allah, ka zama mara aikin yi ne kamanta? Kyale ta kawai. Ya ce da kin bar ni na nuna mata kuranta. Ta ce haba bebi na. Surayya ta langwabar da kai cikin shagwaba ta ce toho ne, ni bacci nake ji, don Allah mu je, kaga baka min tausa ba, kuma in baka min tausa ba baka kusa da ni, ban ji ɗumin jikinka ba, ba zan iya kwanciya ba. Ai kuwa tuntuni Muhammad ya rungumo matarsa ya manta da batun faɗa, suka shige shashin ta ya rufe ƙofa suka bar Wasila tsaye cike da takaici da baƙin ciki. Baƙin ciki ne cika Wasila ya sa ta rinƙa dukan ƙofan nan nasu tana zagin Zainab, tana zagin Surayyat Amin, babu wadda ya kula da ita har ta gaji dan kanta ta haƙura ta tafi wajenta. Cikin Surayyat yana da wata 7, tana kwance a falonta. Wasila ta shigo ta leƙa kicin ɗinta. Ke kuwa dan ki ta yi masa asaran gas ne shine dan ba ke kike siya ba za ki bar ruwa yana tafasa. Surayya ta ce wallahi na manta ma na ɗora ruwa. Ta miƙe ta kashe wutan ta ɗauko ruwan. Wasila kamar mai jira kuwa ta bangaje ta, ruwan ya zube mata a ƙafa. Tuni Surayya ta saki tukunyan nan ta yi ƙasa tana zunduma ihu, wayyo ƙafata, wayyo ummata, ummata. Wasila ta daka harara ta fice ta barta a nan. Surayya ta lallaɓa ta ja ƙafarta ta yi ɗaki ta kwanta kan kafet, zogi da raɗaɗi suka dame ta. Tun tana kuka har ta haƙura ta yi shiru. Magariba Muhammad ya dawo gida, da yake a wajen Wasila zai kwana ya shige wurin. Sai da ya ci abinci ya sallar isha'i sannan ya miƙe ya shashin Surayyat. Mai suri na yau lafiya ko tun ɗazu na dawo baki zo kin min sanu da zuwa ba? Daidai lokacin da ya ƙariso inda take kwance ne ya sumbace ta ce ƙonewa, ta ce ƙonewa na yi. A gigice ce ƙonewa da me? Ta ce ruwan zafi, mu ga wajen. Ta nuna masa ƙafar, ruɗewa ya yi, waje kuwa har ya tashi haka amma kike zaune a ɗaki. To ya zan yi, na kasa koda taka ƙafar. Tuni ya sunkuce ta kafaɗa ya waje da ita, ya buɗe mota ya zaunar da ita, ya shiga mota ya zauna ya ja suka tafi asibiti. Ba tare da ɓata lokaci ba likita ya karɓe ta da kansa ya ɗaye Ƙunar Muhammad yana riƙe da ita tana washe, tana ta wash wash yana mata sannu. Aka wanke mata kafar tas, aka sa magani, aka rubuta waɗanda za su siyo su sha na sha da na shafawa. Duk ta wani shagwabewa ta langwabe jikin Muhammad, shi kuwa sai sannu yake mata kamar zai yi kuka don tausayinta da yake ji. Da da hali ma da ya dawo da ciwon jikinsa. Suka taho a hanya ya tsaya ya siyo mata kayan lambu, lemu, ayaba, gwanda, abarba, kankana, rake, kai da dai kayansu. Ya san kullum firjinta baya rabuwa da waɗannan kayan ciye-ciyen. Ya dawo da su gida, ya dawo gida yana ɗauke da ita har ɗaki ya kwantar da ita. Ya ɗauko zuma mai kyau ya shafa mata akan ƙunar, ta rirriƙe shi tana zillo tare da cewa zafi honina. Duk ya biya rikirkice akan dole yake taɓa wajen dan dai kawai an ce a shafar zumar ne, amma da ba zai taɓa ba. Ya rungume ta a ƙirjinsa yana shafa bayanta tare da lallaminta, da haka ya lallaɓa ta bacci ya ɗauke ta. Ya samu guri ya ajiye ta a hankali, ya zame jikinsa daga nata jikin, ya ƙura mata ido, ya ƙara mata filo daga baya, ya fita a hankali don kada ya tashe ta. Ya shiga wajen Wasila ya ce, kina ji mun dawo, ko ki zo ki mata sannu. Ni na ƙona ta da zan mata sannu? Wasila, ki shiga hankalinki akan yarinyar nan, wallahi zan iya saɓa miki fiye da tunaninki. Ni fa na ga alama tun da aka wanke, an wanke an baka kasha, to don haka babu abin da ba za ka iya yi mini ba tun da an gama da kai. Ni kike gaya wa haka? Ki ƙona yarinyar nan amma ki ce ba za ki je ki duba ta ba? Haka ta ce maka ni na ƙona ta? Ba ita ta gaya mini ba, ni na san ke kika aikata. To na ce ba zan je duba ta ba, dole ne? Ba za ki ba, kar Allah ya sa ki je. Duk ranar da na tashi ɗaukan mataki a kanki kuma za ki sha mamaki, ba za ki ji da daɗi ba. To ka sake ni mana, sai me? Akwai mazaje da yawa masu sona, jira na suke na fito su aura. Shi kuwa kishi ya sa shi ya fice ya bar mata wajen, ya tambayi mai gadi ko ya san wani abu akan ƙonewar Surayya. Ya ce uwar gida ce ta shiga wajenta, can kuma na ji ihun amarya. Uwar gidan ta fito tana harare harare harare. Nan dai Muhammad ya gane da sa hannun Wasila a ƙonewar Surayyat. Da asuba yana idar da sallah wajen Surayyat ya shiga ya taimaka mata ta yi sallah, ya haɗa mata shayi ya bata a baki. Don Allah Surayyat, ki ƙara haƙuri da zaman gidan nan, duk abin da ke faruwa ina sane da shi. Ba komai hone, duk abin da kaga ya faru da bawa muƙaddari ne. Haka kawai ta aka yi ta shigowa ana duba Surayyat har ta ji sauƙi, ƙafarta ta warke. Ciki ya shiga wata 9, Umma ta so ta dawo gida, ta dawo da Surayyat gida, amma Muhammad ya ƙi yadda, ya ce ai tunda kusa ne ai bari kawai, don Allah Umma a ƙyale ta ta rinƙa zagayowa kawai tana zuwa ganinta. Dole suka haƙura suka bar masa matarsa. Wata ranar Juma'a Muhammad ya tafi ofis, ciwon naƙuda ya kama Surayya tun tana nukurkususu ita kaɗai tana salati. Abu kamar wasa ta ji ciwo gaba yake yi, ta kasa daurewa, ta miƙe ta kwalawa Wasila kira ta katanga, ta kira ta ya fi sau 10, sannan ta shigo ta tsaya ƙofar ɗaki. Lafiya kike kira na haka? Cikin rawar murya ta ce ba ni da lafiya. To shine mai dan baki da lafiya? Kin san ba ni na ɗora miki ciwon ba ko? To ba abin da zan miki, kuma ba ni ce sanadin ciwon ba, don haka sai ki jira wadda ya miki sanadin ciwon ya zo ya kai ki asibiti. Ta juya ta koma shashinta. Surayya tana salati a fili har ta gagara, abu ya gagara, ta koma a zuciyarta Allah kaɗai take kira da ya raba ta da cikin nan lafiya. Ciwo yayi ciwo, azaba yayi azaba. Cikin ikon Allah Surayyarta ta karkare ta zuba wani uban nishi, sai ga ɗa ya faɗo daidai lokacin da Muhammad ya kawo kai ya ji kukan jariri, da gudu ya ƙarisa cikin gida. Ya ɗauki ɗan yana cikin jini ya rungume shi yana murna. Suri na kin haihu yanzu, wannan kyakkyawan ɗan nawa ne, ikon Allah. Allah mai kyauta ga wanda ya so. Ina Wasila? Ta ce ina ji bata nan ne, ko bacci take yi ban sani ba. Ya ɗauki waya ya buga gidansu, sai ga Ummi kishiyar babarta ta zo. Ita ta yanke cibi ta gyara Surayyar da ɗanta Muhammad, kuma ya gyara wa Muhammad, ya gyara ɗan, ya gyara wajen. Cikin lokaci ƙanƙani sai ga mai jego ta haɗe cikin atamfa England, jariri cikin fararen kayan sanyi masu kyau sai ƙamshi suke zubawa.
Filin gida kuwa tuni an turare shi da turaren wuta kamar ba gidan mai jego ba. Ummi ta ce, "Ka je ka taso Wasila ta gaɗa." Muhammad ya shiga ya ganta tana karatun littafin Hausa. Ya ce, "Au, dama irin ki biyu?" Ta ce, "Amma kina ji Surayya ta haihu kika ki zuwa ki taimaka mata?" Ta ce, "Ba zan iya bane, shi yasa ka ga na kwanciya ta." To yanzu ki zo ki je, in ji Ummi, ki ga bebe. Ai kuwa sai dai ita ɗin, dan na san dai Hajiya ba za ta zo ba. Bai yi mata magana ba, yana gaba tana bin sa a baya zuwa ƙofar falonta. Ta ja tunga ta tsaya, "Ki shigo mana." "A'a, nan ma ya isa." "Ki shigo mana." "Allah ni fa ba zan shigo ba, a nan zan tsaya." "To ga ɗan naki, miƙo na gan shi." Ya yi ruwan zabiya kuwa. Ta gama kallonsa ta taɓe baki, shi ma dai zabiyan ne, Allah ya kyauta, uwa zabiya ɗa zabiya. Babu wanda ya ce mata komai, ta juya ta fita. Ummi ta ce, "Dama haka take, bata da kunya." Ya ce, "Ai dama ta fi haka ma, bata da mutunci ko kaɗan," in ji Muhammad. Ummi ta ce, "To Allah ya kyauta, ka je gidansu ka faɗa. Ka zo ka sa ɗa a gaba kamar za mu ƙwace maka shi haka kana zaune da mu tsuru-tsuru." "Ai Ummi mamaki nake, wai ni ne da wannan kyakkyawan jariri? In wani ya ƙi ka da wuni, wani zai so ka da kwana." Ummi ta ce, "Haka ne. Ai ba za a ja da ikon Allah ba." Kafin dare tuni gida ya cika da 'yan barka. Ƙanwar ummanta ce ta zauna a wajenta. Cinyar sa guda Muhammad ya je ya ɗauko ya kawo ya sa aka gasa wa mai jego. Su Husnat da Fatima kuwa tuni sun tare a gindin mai jego ganin kyakkyawan yaro kamar ɗan Turawa kuma wai mallakinsu ne. Washe gari Muhammad kaji 10 ya kwaso ya kai ma Wasila, ya ce ta yi farfesun su saboda jama'a da mai jego. Da Wasila ta gama farfesun kajin nan sai kawai ta ɗauki kayi da ƙafa, kai da ƙafa duk ta zuba ta bayar aka kawo wa mata mai jego. Surayya ta buɗe ta gani ta mayar ta rufe. Fatima ta buɗe tana gani ta sunkuci kwanon ta ya ɗakin Muhammad. "Salamu alaikum. Dan Allah ya aka ga abin da maman su Nabila ta zuba anti Surayya?" Ya ce, "Surintawa." Ya karɓi kwanon ya ɗakin Wasila ya tarar da ita tana ta aswaki da kajin nan. Ya ce mata, "Sannu da aiki." Ta ce, "Yauwa, kamar kuwa ka san na aikata yau aiki nake ta kan yi yanzu ma." Ya dire kwanon abin nan da a gaban ta ya ce, "Abin da kika yi kin kyauta? Ki rasa abin da zaki zuba wa Surayyar sai kai da kafa." Ta yi tsaki, "Ka san tsiyarka da ɗan talaka, bai iya tattalin abu ba, bai iya tattalin abin duniya ba in ya samu. Ina gudu ne kada na zuba mata ta je ta handame ta cinye, ya zo ya ruɗa mata ciki ta tsiri zawo, ka yi asaran kuɗi. Don haka ne na haɗa ta da wannan ɗin, kai ma za ka ji sauƙin sayan magani." Ya ce, "Ba na son shirmen banza, saboda wa na siyo naman? Saboda iyalai naman." "Oho, to ni ba na cikin iyalinka kenan, amma kin san ba ke kaɗai ce iyalin nawa ba ko?" Ya ja tsaki ya bar mata kwanon nan ya fice. Yana shiga ɗakinsa ya ɗau waya ya kira Surayya ta shigo tana zabga uban ƙamshi kamar ba ita ce mai jegon ba. Ta zauna a jikinsa ya yi wata ajiyar zuciya yayin da ya sake manne ta a jikinsa ya rungume ta sosai. "Suri na, kin ci naman kuwa? Ai ni ba na cin kai da ƙafa, amma dai bakin babu wanda ya buɗe ya gani ko?" Ta ce, "Babu wanda ya buɗe, Fatima ce dama kawai na ce ta ɗauko plate ta ɗiba, da ta ga haka sai ta ɗauko ta kawo maka. Da Allah Suri na ki yi haƙuri ki ƙyale ta da halinta. Gobe ke ma zan siyo miki na bayar a dafa miki, kuma kar ki bata, kin sai da Allah hone na, bana so ka rinƙa sa kanka a damuwa, bana so ka sa ranka a damuwa akan abin da bai kai ya kawo ba. Ba jiya ka kawo min cinyar sa ba, an gasa min wani an soya mini wani saboda baƙin ne. Ka daina damuwa, ka ji hone na?" Ya sake manne ta a girjinsa. "Na gode miki bebi na, Allah ya miki albarka." Ta miƙe, "Ina kuma saki? Na ji shigowar mutane ne, an ce musu ina sama." "To ki je, ina jiran ki, amma gobe suna ina ta shirye-shiryen abubuwan yi." Sai ga Hajiya Rabi ta shigo gidan. Ɓangaren Wasila ta yi. Surayya tana jin ta zo ta rufe mayafinta ta zo ta gaishe ta, da ƙyar ta amsa. "Dama zuwa ne na gaya miki ba za a yi min taron suna a gida ba. Idan kuma kin kafe sai kin yi, to sai dai ki je gidan ubanki ki yi a can. Don haka kawai ba za a damu Wasila da hayaniya ba. Kin ji abin da na gaya miki ko?" Ta ce, "Na ji Hajiya." Ta miƙe ta koma wajenta ta sa kuka. Hajiya ta fice ta koma gidanta. Surayya tana cikin ɗakin Muhammad ta yi rubda ciki kan gadonsa tana ta faman kuka.
Muhammad ya shigo ya kwanta a bayan Surayyat, wato yanzu ma har wani guduna kike ko? Ya juyo da ita gabansa, ga mamakinsa sai ga kuka take yi. Ya gigice, "Surina, mai aka yi?" Hajiya ta ce ba zan yi taron suna ba. Kada a damu Wasila da hayaniya, wai ba ta son hayaniya. Ni kuma duk na riga na gama raba katin gayyata na. Ran Muhammad ya ɓaci, don haka ya miƙe ya nufi gidansu ya ce, "Hajiya, lafiya za ki zo ki hana taron suna a gidana?" Haka na ga dama, idan kuma ban isa ba sai ka sanar da ni, ka nuna min mace ta fi ni daraja idanka. Allah ya huci zuciyarki, amma ba adalci ba ne wannan. Ya fita ya koma gidansa inda ya bar Surayyat, a nan ya same ta, ya kwanta a gadon ya kamo ta ya rungume ta a ƙirjinsa. Don Allah Surayyat, ki yi haƙuri. Yanzu gobe ki shirya ki je gidanku ki taron sunan a can, da daddare sai ki dawo. Ta ce babu komai, a zuciyarta kuwa ta ƙudurce ne muddin ta koma gida ba za ta dawo ba sai ta 40. Tun lokacin ta fara shirya kayanta tana haɗawa a waje ɗaya. Yayanta Aliyu da ƙanwar babarta ne su ne suke yi mata gaba da komai. Ƙarfe 7 na safe Surayyat ta gama tsara kwalliyanta cikin jar Super Holland. Ta sha adon gold sai an ƙyalli take yi tana ta walwali, fiskan nan tata da tafin hannunta an rambaɗa musu raɗau kamar ba za su taɓa gogewa ba yadda aka yi Musa fulawan nan. Muhammad yana gefenta yana rungume da bebi wadda ya ci sunan Alhaji Sagir. Muhammad ya zuba wa Surayyat ido, tsananin ƙaunarta da sha'awarta su suke fitinarsa a zuci. Don Allah Surina, ki dinga haƙuri da abin da suke miki. Haba honina, na ce maka babu komai, ka daina damuwa, ka daina sa damuwa a ranka. Ta sumbaci leɓensa tare da sajensa. Ya yi ajiyar zuciya ya miƙe ta bi bayansa yana rungume da jaririn, ita kuma ta kulle ko'ina na ɓangarenta suka nufi gidansu. Alhamdulillah, alhamdulillah. An yi taron suna lafiya, ya yi daɗi, ya yi kyau, ya ƙayatar. Jama'a sai yabawa suke yi da yadda aka gudanar da taron sunan. Manyan agogo aka raba mai hoton Muhammad da Surayyat suna rungume da jaririnsu. Ƙarfe 10 na dare Muhammad ya zo gidan su Surayyat don su tafi gida, amma ƙememe Surayyat ta ce ba za ta koma ba. Amma dai kin san ba haka muka yi da ke ba ko? Gaskiya ni ba zan koma ba, na gaji da abin da matarka take min. Ka kasa ɗaukan mataki, kullum sai dai ka ce na yi haƙuri, na soma gajiya. Na yi na yi da kai ka bar ni na ci gaba da karatuna, shi ma ka ƙi. Ya kake so na yi da raina? Ni ban iya tashin hankali ba, amma ranar da aka ƙure ni, to za mu yi duk wacce za mu yi da ita. Ina haƙuri ne saboda haƙurin da kake ban. To shi kenan, ki zo mu koma gida, zan gyara komai. A'a, ni fa kaga babu inda zan koma sai na yi 40, ka bar ni a gidanmu na huta, zan ji daɗi. Ba yanda bai yi da ita ba, amma sam ta shafa wa idonta toka ta ƙi binsa, shi ma sai ya fushi ya tafiyarsa ba dan ya so ba, ya ƙyale ta. Ummanta ta ce, ba tare za ku koma ba ne? Na gaya masa sai na yi 40. Saboda me? Bayan mijinki ya nuna bai amince ba. Ummi, ni fa na san irin zaman da nake a gidan nan. To ya zaki? Ai haka zaman aure ya gada. Duk macen da kika ga ta kafu a gidan mijinta, to ita ma ta sha gwagwarmaya ne da gwagwarmayan da ta sha da farko. Ta ce, Umma, to ni wallahi lafiya lau muke zaune da Muhammad, babu wata matsala tsakanina da shi, ba matsalan da ta taɓa shiga tsakaninmu. Matsala ta ɗaya kawai, Wasila. To ya zaki da ita? Allah ya haɗa ku zama tare. Abin mamaki, Muhammad yana shiga gida Wasila ta tare shi cikin kwarkwasa da rakwarkwaya. Da murna kamar ba ita ba, ta kawo masa abinci ya ce sha ruwa, ta ce, amma dai Surayyat ba za ta dawo ba sai ta 40 ko? Haba. Har gidan ya yi daɗi. Ya ce, me ta tsare miki dama? Ni kuwa ta tsarewa abubuwa da dama mana. Gida daga ni sai ‘ya'yana sai kai mun fi sakewa. Bai ce mata komai bai wuce ɓangarensa ya kwanta, zuciyarsa tana tafarfasa. Washe gari Muhammad ya koma gidan su Surayya, duk yanda ya yi ya shawo kanta su koma gida a ranar ta tuɓure ta ƙi, ita dai sai ta huta a gidansu. Sai kin huta ko? Hutu kike so ko? To ga gidan naku nan ki ta zama.
Kar ki koma har illa ma sha Allahu. Ya fice ya barta a nan. Muhammad ya yi fushi tun da ya baro gidan su Surayyat bai sake komawa ba, babu aike babu zuwa. Amma hakan su ya ɗauko usuli ne da yadda Hajiyarsa da Wasila suke zuga shi. Ba ma kamar yadda Hajiya take faman zuga shi, wai lallai ya tilasta wa Surayyat ta dawo, kada ɗansa ya daɗe ya yi baƙi da ruwan gidansu. Duk yadda Muhammad ya yi don Surayyat ta dawo ɗakinta ta ƙi, ta ce sai ta yi 40, don haka ya zuciya ya rabu da ita. Ita kuma Wasila makirci ta fara haɗawa tun daga lokacin ta fara haɗa masa makirci, ta haɗa masa wadda ya ɗauka gaske ne. Ya hau kai ya zauna, ita kuwa ta yi haka ne wai don ba ta so Surayya ta dawo gidan. Surayyar kuwa abin ya biya dame ta, ganin Muhammad ya yi watsi da ita, ko shigowa ganin ta baya yi. Umma ta ce Ummanta sai ta yi mata nasiha da ta kwantar da hankalinta, ta daina sa tunanin komai a ranta gudun kamuwa da mugayen cututtuka. Da haka Surayyar ita ma ta fitar da damuwan komai a ranta. Umma ta dage wajen gyara ‘yar tata inda take haɗe ta, ta sake mannewa kamar budurwa, ta ƙara shan magunguna da abubuwan da suke ƙara ni'ima. Nonuwanta suna nan a tsatsaye yadda suke a da, ba su zube ba, sai ma ƙara cika da suka yi maimakon wani sinadarin sirri da Umma take haɗa mata. Wadda ni dai ɗan Hamza na yi ta faɗa mini ko ne ma zan kawo wa ‘'yan uwa, amma ta ƙi. Surayyar ta murje ta ƙara kyau, jikinta ya ƙara sumul-sumul, ga wani haske da shining da take. Ɗanta kuwa ya yi ɓulɓul da shi, jajir da shi kamar ɗan Turawa. Husna da Fatima suna yawan shigowa wajenta su yi ta hira su duba ɗansu. Muhammad kuwa abin duniya ya biya ishe shi. Da menene da me zai je nan ya kwashe labari kafe ya gaya masa. Ai ni abin da ya fi damuna ma yadda zan shawo kan Surayyar ta dawo gida. Amma abu ya gagara duk yadda zai na matsu in ji ɗumin Surayyat a jikina, ko zan samu nutsuwa in samu biyan buƙata ta irin na da. Ga ɗana ina so in gan shi, ka san ni ban iya bin matan banza ba bare su ɗauke min larurata. Ahmad kuwa dariya kawai yake masa har da tuntsirewa. Muhammad ya yi zukuɗin ya zuba tagumi yana kallon sa abokin nasa da yake masa dariyar ƙeta. Ahmad ya ce, maganinka kenan, wa ya gaya maka ana kama zancen mata? Duk abin da mace ta gaya maka ka tsaya ka yi bincike a kai kafin ka zantar da hukunci tukunna. Ka taso mu je gun Surayyat mu gani ko za ta saurare mu. Suka nufi gidan su Surayyat suka tura yaro, wai Surayyat ta zo in ji Muhammad. Ka je ka ce bacci take yi. Wai ta ce in ce bacci take yi. Muhammad ya murmushi, ka je ka ce ta ba da daɗi babansa zai gan shi. Ta dawo da yaron, ka je ka ce daɗi ba shi da uba sai uwa. Duk wani ƙoƙari da ya yi don ya samu Surayyat ta fito ta ƙi fitowa, shi kuma yana kunyar su Umma bai shiga ba. A taƙaice dai da ya ga babu mafita sai je samu babansa ya gaya masa komai tare da roƙonsa ya je ya sa baki Surayyat ta dawo. To sai da Alhaji Sagir ya nemi Malam Umar da taimakonsa suka shawo kan Surayyat ta dawo gidan mijinta da garan ta fal. Abin mamaki shashin Wasila a kulle bata nan. Muhammad ya shigo gidansa ya ga shashin Wasila a kulle, ya shiga wajen Surayyat don duk 'yan rakiyar ta sun tafi. Amarya ta kenan, ina Wasila? Ta ce, ai kai zan tambaya, ba tare kuke a gidan ba? Ya yi shiru yayin da ya buɗe ledar gabansa. Taso ki zo ki ci abinci. Cikin rashin kulawa ta ce, na ci abinci a gidanmu. Ya ɗauki ɗansa ya masa wasa, haba Surayya, ki yi haƙuri mana, komai ya wuce fa. A gurinka kenan komai ya wuce, a wajena komai sabo ne. Ban gama hutu ba karakito ne, shi kenan. Tun da haka yanzu ka shirya zaman haƙuri. Bari in ɗauko miki bulala ki zane ni, ko za ki fi wucewa. Bata masa magana ba ta tashi ta wuce ɗakinta. Ya zan yi haka, zan ta binki har ki yi haƙuri ki huce. Dole zan yi ta binki ai ba yadda zan yi. Ya faɗi haka a ransa ya tashi ya nufi wajen Wasila saboda motsin buɗe ƙofar da ya je ya tsaya a bakin ƙofar ɗakinta. Ina kika je ba da izini na ba? Ta kalle shi, au kana nufin zan zauna ne? ‘Yan rakiyar matarka su same ni a gidan nan? Shikenan, ki yi abin da kike so.
Dama kika samu. Ya juya ya tafiyar wajen Surayya ta rufe ƙofanta. Ya cin mata a gado, ta sake sabon wanka da rigar da ta saka ita da babu duk ɗaya, sai wani mayataccen ƙamshi ke tashi jikinta wadda yake daɗa rikitar masa da ƙwaƙwalwa ya tayar masa da sha'awa. Ya shiga wanka cike da ɗauki ya fito, ya tsane ruwan jikinsa, duk wani abu da zai yi yayi ya gama. Ya hau gadon ya yaye bargon da ta rufu, bai sha wahalar zare rigan jikinta ba, yadda ya ga sun surar jikinta sun daɗa cika sun ƙara kyau da abin sha'awa, ƙirar nata sai ya ƙara rikicewa. Ya sa hannu a hankali jikinsa sai tsuma yake yi, alamar ya daɗe bai samu biyan buƙata ba. Ita ma jikin nata rawa yake yi don ya gama rikita ta gaba ɗaya, sun ɗimauce, kowa ƙoƙarin nuna wa ɗan uwansa cewar ya fi ɗan uwan nan nasa jikkata da rashin juna yake yi. Tana nata yana nasa. Suka samu yadda suke so gaba ɗaya, suka gamsar da junansu ba kaɗan ba. Surayyar ta kasance wannan kenan daga littafin Wa Nake Aure, littafin Hadiza Salisu Sharif da rubuto muku shi, ni ko naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Sun gamsar da junansu daɗi. Surayya tana kwance lamo-lamo bisa ƙirjin Muhammad tana ta zuba masa kukan shagwaɓa mai cike da ƙissa. Shi kuma gogon naku duk ya biya rikice, ya gigice, sai jijjiga ta yake yi, yana jijjiga bayanta yana bata haƙuri alamar rarrashi, yana shafa kanta. Yana bata haƙuri tare da cewar don Allah Surayyar ki yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ɗaukar zugan kowa ba. Wannan ma ya faru ne bisa ganganci da ƙaddara, zan kiyaye gaba. Zama yayi zama tsakanin Muhammad da Surayya, tsantsar soyayya ake gudanarwa. Ya ɗauko mata mai aiki ‘yar dattijuwa, ita take kula da Daɗi, ta yi mata wanke-wanke da sharan tsakar gida. Iya kenan dattijuwa mai kirki da sanin ya kamata. Wasila yau baƙuwa ta yi, ƙawarta ce ta Sallah ta zo, suka shige ɗaki suna ta shewa suna ba wa juna labarai. Muhammad fa ya yi aure, ta Sallah ta riƙe baki cikin mamaki. Kina nufin Muhammad ya yi amarya? Amarya ta yi har ta haihu ɗa namiji, baki gan shi ba kyakkyawa da shi kamar uwarsa. Kika bar ta ta zauna har ta haihu, lallai ma kin zama sokuwa. To ya zan yi? In gaya miki yarinyar ma ta mallake mai gidan, kin san shi kamar bunsuru yake, ni kuma bana iya jure masa. To ya samu wannan jakar yarinya, duk sanda ya zo da buƙatarsa sai ta biye masa. Don haka komai take so yana mata, kullum lallaɓa ta yake yana ririta ta sai ka ce ‘yar gwal. In gannin nan ba ni da wata fawa a gidan nan sai wajen uwar mijina. Ta Sallah ta doka tsaki ta ce zan canza zancen banza kenan, uwar mijin me wa kike aure kenan? Ni ma dai haka na gani, wa nake aure? Abin da ya fi kishiyar gobe ki shirya amin, gobe na raka ki wajen bokana ya taimaka miki, kin san duniyar nan yanzu ba a zama haka. Allah aminiyata haka ko, amma gobe za mu je ko haka za a yi, na gode miki. Washe gari suka fita a motar Wasila. Ta Sallah ta yi wa boka bayanin yadda suke so ya haɗa wa Wasila asirin da za ta mallake Muhammad ya zamo sai yadda ta juya shi. Baya ɗaukan maganar kowa sai tata kawai, babu abin da zai yi sai da shawaranta ko yardanta. Wasila cikin ɗauki da murna ta ce to boka nawa ne kuɗin aikin? 30,000 ne, kuma da yadda duk yadda aka gaya miki haka ne. Ta biya shi kuɗin suka taho tana murna. Duk yadda boka umarce ta da ta aiwatar ta yi komai. Sannan a hankali Muhammad ya fara canja wa Surayya, sai ta yi kwana biyu bata sa shi a idonta ba. Idan kuwa ranar girkinta ne, da zaran ya shigo Wasila za ta biyo bayansa. Ta kamo hannunsa ya taso ya bi ta, su kuma su koma shashinta. Shikenan Surayyat ba za ta kuma ganinsa ba. Wata ranar Juma'a Daɗi ya tashi da zazzaɓi mai zafi, jikin yaron karkarwa yake. Surayya ta rasa yadda za ta yi, ta sa ɗa a gaba tana kallo. Iya ta ce haba uwar ɗakina, kya zuba wa ɗa ido kina ganin yadda jikinsa ke rawa, ki kai shi wajen babansa man ko asibiti ne ku je. Surayyat bata so iya ta san halin da suke ciki ba, don haka ta tashi ta nufi shashin Wasila. Muhammad na falon Wasila ya kwanta doguwar kujera da jarida a hannunsa yana karantawa. Ta yi sallama ta shiga ta durƙusa gefe ɗaya cikin ladabi ta ce don Allah daɗi, daɗin yaran nan kaga Ka bar ni na kai Daɗi asibiti, yana fama da zazzaɓi. Zazzafan zazzaɓi. Zubur ya miƙe ya ce, "Daɗin nawa, miƙo min shi na gan shi." Yayin da ya karɓe shi ya ji jikin shi zafi raɗau, ya miƙe tsaye da yaron nan yana neman makullin motarsa kul zai tafi. Wasila ta ce, "Ki karɓe shi mana ki kai shi asibitin, ko dole sai Muhammad ya raka ki? Sai ka ce wani direban ki." Ta kalli Muhammad ta ce, "Ka bata shi ya tafi." Ta tafi. Jikinsa a sanye ya miƙa wa Surayyat yaron, ita kuwa ta karɓe shi zuciyarta cike da ɓacin rai ta je ta hau tasi ta nufi asibiti. Likitoci suka yi mata bayanin zazzaɓin haƙori ne don fiƙa ce za ta fito. Tun daga lokacin ya yi haƙoransa. Ta dawo gida jikinta a sanyaye. Lokacin Iya ta shigo ɗaki, ta shiga cikin gidan wajen su Hajiya. Surayya ta shimfiɗa yaro tsakar gida ta zuba masa ido. Ta rasa me ke damunta a duniyan nan, tana zub da hawaye na halin da suka tsinci kansu. Ahmad ya yi sallama, Surayya ta amsa, ya shiga, ta miƙa masa kujera ya tsuguna ya zauna. "Lafiya Surayyar kike kuka?" "Ina lafiya abban su Walid, wallahi abokinka ya canza hali." Ta kwashe halin da suke ciki tsaf ta gaya masa tana kuka. "Tashi ki je ki kai masa katin, mu je abin da zai ce." Shikenan ta miƙe ta shiga wajen Wasila ta yi sallama, falon ta shiga. Wasila ta ce, "Mene mu fakin takura mana? Dama katin magungunan na kawo masa don ya siyo. Ki je ki saya mana, ba kina da kuɗi ba? Ke ma ɗanki ne, dole ne Muhammad ne zai yi shi kaɗai ya haifa shi da kowace wahala sai dai ki kawo mishi? Ba zai yiwu ba. To shi ma wahalhalunsa sun ishe shi. Kin ga yanzu ya bani 20,000 saboda zan yi hidimar bikin ƙawata, kuma dole saboda rashin tausayi sai ki kawo masa wani katin magani." Surayyar bata ce komai ba ta miƙa wa Muhammad. Ya kalla ya ce, "Baki ji amsar da ta baki bane? Ki je ki saya mana." Takaici bai bar Surayyar ta yi magana ba, ta juyo tana kuka ta gaya wa Ahmad yadda suka yi. Ya yi matuƙar tausaya musu ya ce, "Ki yi haƙuri Surayyar, ki dinga yi wa Muhammad addu'a. Duk abin da aka yi kowa ya san bayan kansa ba ne. Kar ki yi fushi da shi a yanzu, ki yawaita masa addu'a, kin ji?" Ta ɗaga kai tare da cewar, "To ba ni katin." Ta miƙa masa ya juya ya fita. Ƙofar waje Wasila ya ga Muhammad ɗin. Muhammad ya kama waige-waige sai ya ga Wasila bata ganin sa ya ce, "Ahmad, dan Allah, ya jikin daɗin? Dan Allah Ahmad ka kula min da su, wallahi ina mugun son su amma na rasa yadda zan yi da rayuwata. Ina matuƙar tsoron ɓacin ran Wasila, shi yasa na share su." Ahmad ya kalle su cikin mamaki ya ce, "Ƙarya kake, ba ka son ta. In kana son ta ba za ka wulaƙanta su ba." "Wallahi ba wulaƙanci nake musu ba. Duk da na taho ko ina so in taho Wasila sai ta janye ni." "To me yasa baka bata abinci? Sai dai ta yi nata daban, kuma ka daina kwana a ɗakinta. Malam, in ba za ka iya ba kawai ka sakar musu yarinya, ka daina wahalar da ita." Muhammad ya buɗi baki zai magana kenan sai ga Wasila ta fito ta ce, "Au, baka tafi siyo maganin ba ne? Baka tafi aikan da na ma ba?" Suna haɗa ido da ita jikinsa ya hau rawa yana cewa, "Tafiya zan yi sai ga Ahmad ya zo, shine muke gaisa." Ta dubi Ahmad ta ce, "Kai kuma me ya kaka gidan nan har da wani karɓo kati?" Muhammad jikinsa na rawa ce, "Ni ma tambayar da na masa kenan." Wasila ta ce, "To ya fice kar ya kuma zuwa mana gida, in ya ki kuma ransa zai mummunan ɓaci." Muhammad ya kalle shi ya ce, "To ka ji abin da ta ce ai, sai ka fita abinka." Ahmad cike da mamaki ya hana shi magana, kallon su kawai yake. Wasila ta ce, "Ba za ka fita ba ne?" Muhammad dan ya ce, "Dan Allah ka fita, kada ranta ya ɓace." Ahmad ya juya ya kama hanya zai tafi, zai bi bayan. Wasila ta ce, "Dawo ka zauna, an jima za ka je min aika." Ahmad ya fice yana takaicin yadda abokinsa ya koma wani sauna. Shi ya fi tausayin masu Rayyad. A ranar Ahmad ya sayo magunguna ya kira Iya ya mata bayanin yadda za a babba wa yaron nan Daɗi magunguna, ya yi sallama ya tafi. Iya ta koma cikin gida ta yi wa Surayyat bayanin magunguna. Cikin ikon Allah Daɗi ya samu sauƙi sosai, yana ta haƙorinsa. Yaro ɗan shekara 1 babu inda baya zuwa, babu inda bai shiga, yana da wayonsa, don in Husna ta ɗauke shi ta yi gida da shi har Surayyat sai ta manta da shi. Nabila da Nabil kuwa suna matuƙar ƙaunar yaron nan ƙaninsu, don duk inda yake suna nan manne da shi. Wasila ta yi faɗa har da duka amma duk ba su rabu da ƙaninsu ba.
Sai ta haƙura ta ƙyale su. Ahmad yana yawan zuwa don ya ga halin da Surayya take ciki, yana taimaka mata da shawarwari da kuma abin da bata da shi. Kamar yau Ahmad sai ya samu wani malami ya masa bayanin halin da Muhammad ke ciki. Malami ya rubutu ya ce a bawa Muhammad ɗin, insha Allahu in ya sha zai da hayyacinsa. Ahmad ya yi wa malam godiya, ya dawo ya ka abin sadaka ya bashi. Ya yi sallama gidan Surayyar ya shiga. Iya ta tare shi cikin fara'a, barka da zuwa, yayin da Daɗi ya sheko da gudu ya rungume shi yana dariya. Ahmad ya ɗaga shi sama suna ƙyalƙyale dariya. Surayya ta fito ta shimfiɗa masa da darduma gefe ɗaya na tsakar gidan, ita kuma ta tsugunna gefe suka gaisa. Ahmad ya mata bayanin rubutun nan, sai gashi sai dai fa ki san yadda zaki ki bashi ya sha ba tare da ya sani ba. Idon Surayya da yayi raurau kamar za ta yi kuka, ta ce, to yanzu ina zan gan shi har na bashi ya sha? Yaushe rabon da ya shigo nan inda muke? Zuciyar Ahmad ta karaya sosai, tausayinta ya ƙara mamaye zuciyarsa, ya ce, ba komai, ki karɓa ki ajiye, ki ci gaba da masa addu'a, Allah zai kawo masa sauƙi. Ta amsa tare da to, tana goge ƙwallon da ta zubo mata. Ya dire musu kuɗi yadda ba su yi mamaki ba yadda ya saba, suka yi godiya ya fita. Wace gari kuwa wajen Wasila ya shiga. Abin mamaki, Muhammad ya zage daga shi sai gajeren wando yana ta gurzar wankin Wasila. Ahmad ya sa hannu ya dafa shi, Muhammad ya ɗago kai ya kalle shi yana goge zufa, ya koma ya duka ya ci gaba da wankinsa. Wasila ta fito da wasu kayan a hannunta ta jibge. Ahmad ya kalle ta a wulaƙance, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Abin da kike akwai ranar sakamako, kuma Allah zai tona asirinki. Ta gatsina masa fuska tare da murguɗa baki, ina ruwanka? Kai ba kwartonci kake zuwa ba. Ya dafi kirje ce, ni ne kwarto ko? To insha Allahu idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, na fi ƙarfinki, ni ba sa'an yinki ba ne. Don haka ki kiyaye kanki. Ya juya fice. Muhammad bai ce komai ba, sai fama da wanki yake yi, ya ma kasa magana. Surayya tun tana ɓoye halin da take ciki, yau dai da gobe Fatima da Husna sun fuskanci irin zaman da Surayya ke yi da yadda aka mayar da yayansu wani sususu. Don haka suka je suka samu alhajinsu suka gaya masa halin da ake ciki. Ran Alhaji ya matuƙar ɓaci, har ya jawo sanadiyar tashin ciwonsa, dole aka kwashe shi zuwa asibiti aka kwantar da shi. Gaba ɗaya hankalin iyalansa sun tashi suka ɗunguma zuwa asibiti har Surayyar. Muhammad yana ofis aka yi waya aka gaya masa. Ba a ɗauki lokaci ba ya duro asibitin. Lokacin Surayya ta koma gida ta shirya wa Alhaji girki. Ya nemi waje kusa da Bilkisu ya zauna, ya ce wa Bilkisu, ya aka yi ciwon ya nashi ya tashi ne? Wallahi Fatima da Husna suka gaya masa halin da Surayya take ciki da yanda kai ma kamai aka mai da kai shine sanadi. Muhammad ya kuɗin ya zuba tagumi, hakika ya san Surayya na zaman haƙuri a gidan nan, to shi ya rasa ma me ya zama ne, ya zai yi da ransa. Bilkisu ta katse masa tunani da take cewa, taso mu shiga, ya farfaɗo. Ya zauna gefen gado riƙe hannun uban nasa. Alhaji ya ce da shi da ƙyar, ya jiki? Ya amsa yayin da ya ɗago kai yana kallon sa ya ce, Muhammad, duk halin da Surayya take ciki a gidanka an gaya min. Ina so ka ji tsoron Allah, ka yi adalci a zuciyarka, ka duba ka gani, in mu ne yau gobe ba mu ba ne. Ka tuna abin da kake yi wa 'ya'yanka da matanka, haka kuma abin da ka yi wa 'ya'yan wani za a yi wa 'ya'yanka. Kana ganin Sagir, wato yaro ɗan ƙarami, to yaron nan yanzu yana da wayo kuma ana kula da shi, suna kula da komai abin da kake yi. Yaron nan ya fuskanci irin musguna wanda kake wa uwarsa. Wallahi in har ya gane, to gaba ne zai shiga tsakaninku, ba za ka ji daɗinsa ba. Domin in ya riƙe abin nan a ransa za ka sha mamaki. Na san mahaifiyarka tana ziga ka don ba ta ƙaunar yarinyar. Wallahi idan baka daina wulaƙanta Surayyat ba, idan na cire hannuna daga kanka za ka sha mamaki. Idan ya so mahaifiyar naka ta maye maka gurbina. Muhammad ya durƙusa ya dafa gadon Alhaji yana ta kuka yana ba shi haƙuri. Ka gafarce ni Alhaji, wallahi ni ma na haka na tsinci kaina, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ka taimaka mini da addu'a Alhaji. Alhaji ya ji tausayin ɗansa ya kama shi ba banza ba, tunda sai yadda Wasila ta juya shi ya rinƙa shafa kan Muhammad yana cewa, ba komai ɗana, zan ci gaba da maka addu'a. Zan taimaka maka da addu'a, amma kai ma ka zage kai ta roƙon Allah har Allah ya kawo maka sauƙi, ka ji ko?
Muhammad ya amsa da to tare da sake godiya ga mahaifinsa, ya koma gefen gado ya zauna. Aka yi sallama tare da turo ƙofar aka shigo. Surayya ne ta shigo da kwandon abincin nan, ta jire flas ɗin nan a ciki, ta lulluɓe da farin ƙyalle mai adon fulawa a jiki. Husna tana biye da ita bayan ta ɗauke da Daɗi ƙarami. Fatima kuma duk suka shiga suka gaishe shi tare da tambayar jikin Alhaji. Surayyat ko kallon inda Muhammad yake bata yi ba, bare ma ya ci arzikin gaisuwa. Shi kuwa tun da ta shigo tsira mata ido, yaushe rabon da ya ganta ta rame, sai dai kuma kamar ƙara mata kyau aka yi da hasken fata. Surayya ta ciro filet daga cikin kayan ta zubo abinci, ta zuba kuskus da ya sha karas, korin wake da sauran kayan haɗinsa, ya yi warware kuwa abin sha'awa. Ta ɗebo miyar dage-dage da kaji suka hau suka yi lugub-lugub a ciki, ta zuba masa a kai. Ta tsiyayo kuma kunun gyaɗa a wani kofi na tangaran mai kyau ta kawo gaban Alhaji, ta durkusa ta ce, "Alhaji, gashi, ka daure ka cinye wannan, za ka ji ƙwarin jikinka." Ya zauna gefen gadon nan ya riƙe hannun uban, sannu kawai yake masa, shi ma ya ƙare mata kallo yana jin daɗi a ransa. Alhaji ya karɓa ya yi murmushi ya ce, "Sannu Surayyat, Allah ya miki albarka." Uwar mijinta sai hararanta take, a ganinta ta fiye iya yi da shishige. Ita kuwa Hajiya ta bawa da Bilkisu ya ba mata kawai suke da irin ƙoƙarinta na yadda ta mai da Alhaji ubanta. Shi kuwa Daɗi ƙarami sai zarmewa yake yi daga hannun Husna, a dole zai tafi wajen Alhaji don ya fi sabawa da shi akan ubansa. Alhaji ya miƙo hannu ya ɗauke shi, suka rinƙa cin abinci tare da yaron nan. Muhammad ya ce da Fatima, "Ɗan samin abincin naku tun da na ga ba ku da niyyar bani." Fatima da ta ɗauki plate ta sa masa abinci ta miƙa masa, kankace meye Muhammad ya cinye abinci har ma sai da ya nemi daɗi. Aka daɗa masa ya ci ya ƙoshi ya kat. Yaushe rabonsa da ya ci abinci mai daɗi ya ƙoshi, ba ma mai daɗi ba, ya ci ya ƙoshi sai a yau. Lallai rashin Surayyat a wajensa ba ƙaramar matsala ba ce. Kullum sau uku Surayyat take masa lodi, to gashi ya rasa yadda zai. Haka kuwa Surayyat sau uku take wa Alhaji girki, ya buɗe ciki ya ci sosai, yana jin daɗin girkinta. Don haka Muhammad ya rinƙa lafowa nan, shi ma yana kwasan garar girki. Tsakaninsa da Surayyat kuwa ido ne kawai, ko magana ba ta yi masa, shi kuma in ya yi mata sai dai ta ɗauke kai. Daga littafin Wa Nake Aure fa kuke sauraron wannan labari har yanzu, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif. Duk abin nan da ake fa, Wasila bata leko asibitin nan ba, bare ma ta duba Alhaji. Satinsa ɗaya asibiti ya warke aka sallame shi. Duk da haka Surayya takan shirya wa sirikinta girki, ta shiga gidan ta kai masa da fara'a ta duba shi, don haka kullum yake ƙara sa mata albarka, yana daɗa bata haƙuri kan halin mijinta da ya tsinci kansa a ciki. Nan take Alhaji ya sa aka fara yi wa Muhammad addu'a da saukan Alƙur'ani. Kwatsam mahaifin Surayya ya faɗi ya mutu ba tare da wata jiya ba. Muhammad ya fita ƙofar gida ya ga cincirin don mutane suna shiga gidan su Surayya, ya ga kuma Aliyu ya shiga gidansa a guje yana sharar hawaye. Tuni Muhammad ya bashi ya bi shi suka faɗa shashin Surayyat. Aliyu ya shiga yana kuka. Surayyat sai haƙuri, baba ya rasu. Ta dafe ƙirji, kana nufin malam babanmu mai son mu mai ƙaunar mu? Tuni ta baya za ta faɗi. Muhammad ya saurin zuwa ya tare ta, ta faɗo a hannunsa a sume. Aliyu mai ƙomin ruwa ya saurin buɗe firij ya bashi ruwa ya zuba mata, ta yi ajiyar zuciya. Aliyu ya fita. Muhammad ya rungumi Surayya tana kuka, shi ma kuka yake yi. Surayya tana kuka tana cewa, na shiga uku, gata na ya faɗi, shi kenan na sake zama wata irin Bitalman, wa zai kula da rayuwata? Haba Surayya, don Allah ki daina faɗar waɗannan maganganu. Tashi mu je gidan. Suka fito suka shiga gidansu, an gama haɗa shi sun zagaye gawar suna ta masa karatun Alƙur'ani da addu'o'i. Suka gama aka miƙe aka ɗauki makara don kai shi kushewar shi. Surayyar kuwa riƙe makara tai tana gunjin kuka, yanzu baba shi kenan mun rabu da kai. Wayyo rayuwata. Muhammad ya riƙe ta, ya ɗauke ta daga gurin ta ga ɗakin ummata da ita, yana rarrashinta tare da bata magana. Ya fito suka tafi makabarta har da su alhajinsu da sauran yan uwansa. Tunda Wasila ta ji labari ta turo aka yi kiran Muhammad, bai sake zuwa wajen zaman makokin ba har aka yi sadakar bakwai. Abin da ya damu alhajinsu kenan da sauran yan uwansa.
Ahmad ne ya zaunar da su ya musu duk bayanin halin da Muhammad ke ciki, don haka mu dage da masa addu'a har hankalinsa ya da jikinsa. Aka yi sadakar bakwai ranar, jama'a suka watse, ‘yan uwa na jiki suka rage. Umma ta kiran Surayyar ɗaki, tunda aka yi sadakar bakwai ya kamata ki koma ɗakin ki. Haba Umma, kina ganin ko wajen zaman makokin nan bai zo ya zauna ba, bare matarsa ta zo ta min gaisuwa, kuma sai ni na koma nasu gidan? Gaskiya ba zan koma ba. Umma ta ce, haba Surayyat, kina so ki ƙara wa mahaifinki nauyin ƙasa ne? Ina ruwanki da zaman makokinsa? Kika san laluran da ta hana shi zama? Don Allah ni dai Umma ki mini haƙuri zuwa gobe, Allah ya kai mu. Nan gida kuwa Ahmad ya zo ya shigo falon Wasila, bata masa magana ba, bai mata ba, ya kalli Muhammad ya ce, yanzu kai kana ganin abin da kai ka kyauta? Sirikinka ya mutu ka kasa zama wajen zaman makoki? Wasila ta yi sarraf ta ce, to me dan baban Surayyat ya mutu lallai ne sai ya zauna wajen zaman makoki? Tunda nawa uban yana da rai komai ma mai sauƙi ne. Ahmad ya ɗaga mata hannu, dakata, ba da ke nake magana ta ba, ki daina samin baki, kin ji ko? Ya fice daga gidan ya nufi gidan su Muhammad ɗin, kai tsaye wuce shashin Alhaji. Bayan sun gaisa ya ɗauko rubutu a jarka ya ce, gashi Alhaji, an gama sauke Alƙur'ani a yau, kuma wannan rubutu ne da aka ce a bashi, rubutu ne da aka rubuta masa Yasin ƙafa 9, ƙafa 3 da wasali da 'ya'ya, 3 da wasali ba 'ya'ya, ukun kuma ba wasali ba 'ya'ya. Allah ya sa mu dace, kuma insha Allahu in dai ya sha wannan ya shafe jikinsa, to wallahi duk wani sihiri, tsafi, asiri ko me sai ya karye. Alhaji ya yi wa Ahmad godiya yana sa masa albarka. A lokacin Alhaji ya tashi, Bello ya ce maza ya kirawo masa Muhammad ya zo yanzun nan. Ba daɗewa ba suka shigo tare, Muhammad ya risina ya gaida Alhaji, ya miƙa masa jarkan nan ya ce, maza ka yi bismillah ka shanye shi yanzun nan. Ba musu ya karɓa ya bismillah ya shanye. Alhaji ya karɓi jarkan ya sa ruwa ya girgije wa Muhammad na cikinsa. Ya ce, ka cire kayanka ka shafe jikinka da wannan. Nan ma ba musu ya yi hakan. Yana fitowa kuwa ya ɓingile a falon Alhaji kan doguwar kujera sai bacci. Ko gidan bai koma ba, gaba ɗaya sun yi mamaki. Ya shafe awa fiye da nawa yana bacci. Su kuwa suna zaune suna kallonsa, kowanne bakinsa cike da ingantaccen addu'a, suka ci gaba da masa addu'a da tofi. Muhammad ya yi dogon miƙa tare da salati ya miƙe tsaye yana faman kiran Surayyat, sai ga Alhajinsa da Ahmad. A lafiya, ya na ganni a nan? Alhaji ya ce, babu komai, tashi ka tafi gidanka. Muhammad ya shiga gida yana waige-waige. Surayyat ya ga ɓangarenta a kulle, ya shiga wajen Wasila ya ce, ina Surayyat take? Cikin firgita da gigita ta juyo ta kalle shi ta ce, me kace? Ce miki nai ina Surayyat? Ka manta lokacin da ka sake ta kenan? Ya zaro ido ya dafa kirje ce, ni ne zaki ce na saki Surayyat? Zancen banza kenan. Na saki Surina a yaushe? Ta ce, kai da Allah malam dakata, ba za ka zo kana wani damuna da zancen da bai dame ni ba. Ka je inda suke, inda take ka neme ta a can. Kada ka dame ni. Shi kuwa Ahmad gidan su Surayya ya shiga ya bata labarin komai tare da roƙonta tun da abin da ya samu Muhammad ba a hayyacinsa ba ne, ta yi haƙuri, in ya zo kawai ta share komai ta koma gidan mijinta. Sai ga Muhammad ya faɗo gidan yana haƙi kamar wadda aka jefo. Suri, Suri na, me ya fito da ke? Me yasa kika taho gidanku ba tare da izini na ba? Suri na, ina daɗi na? Surayyar kuwa sai aikin kuka take, kuka take tana tausayawa Muhammad. Lallai duk abin da ya yi mata ta yarda baya hayyacinsa. Don Allah Surina, ki daina kuka, bana son ganin hawayenki. Ahmad ya ce, ba dole ne ta yi kuka ba, mutuwar mahaifi ba abin wasa ba ce. Mutuwa? Kana nufin malam mahaifin Surayyat ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ya mutu? Don Allah Ahmad, ka mini bayani me yake faruwa da rayuwata. Ahmad ya kama hannunsa suka yo waje. Komai sai da Ahmad ya yi wa bayanin komai, halin da ya shiga da yadda ya musguna wa Surayyat. Muhammad ya dafe kai ya yi ta kuka tamkar ƙaramin yaro. Da ƙyar suka rarrashe shi, ya ba shi baki ya yi shiru, suka koma gun Surayyat. Ya yi ta ba ta haƙuri. Surayyat ta ce, haba Muhammad, Kana matsayin mijina ka rinƙa bani haƙuri, kana so wutan Allah ta ci ni ne? To ka yi haƙuri, kar ka damu, komai ya wuce a wajena. Na gode Surina, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Ubangiji ya ji ƙan baba, Allah ya yi masa rahama. Ta ce amin, na gode. Husna da Fatima da mai aikin ta iya suka yi share-share da wanke-wanke, komai ya yi fes na gidan. Da daddare Muhammad ya je ya taho da Surayyar suka dawo gidansa. Ya shige wajen Wasila ya ga ta shirya, ta ɗau mayafi tana niyyar fita, ya ce ina za ki da daddaren nan? Ta yi masa shiru, ya daka mata tsawa, ba magana nake miki ba ne? Kika yi banza da ni? Cikin tsiwa ta ce ina ruwanka da inda zan je? Fita ta bata shafe ka ba. Ya ce idan ko kika sake kika fita a gidan nan, to wallahi a bakin aurenki. Na lura kina neman mayar da ni wani wawa a gidan nan. Ina sanar miki ki shiga hankalinki, ba zan iya zama a haka da ke ba. Za ki gane kurinki. Ya ficewarsa ya bar ta a nan. Ta koma kujera ta zauna, ta ɗauko wayarta ta buga wa ƙawarta shegiyar nan ta sallah. Ta sallah ya hana ni fitowa, ki yi ƙoƙari da safe ki je wajen bokan nan don shirin jikin Muhammad ya karye. Ina so a haɗa wa Surayya da wani sihiri a jikinta wadda zai zamo tana raye a duniya amma ba ta da amfani. Kin gane nufina ko? Na gane yar uwa, za ki sha mamaki kuwa. Satin Surayyar biyu da dawowa tana zaune ta ji kanta na sara mata, gaba ɗaya jikinta ya ruɗe da zafi. Ta kasa komai, ƙasan maranta ma ya kama mata wani ƙaiƙayi da ta sosa wasu ƙuraje suke fitowa. Hankalin Surayyar ya tashi, jikinta ya ɗau rawa da karkarwa, ta zube ƙasa yayin da ƙwalla ke mata zubowa, tana wani razananniyar ƙara. Da yake da daddare ne, Muhammad yana ɗakin Wasila, ya ji ƙaran ya miƙe a razane ya zo wajen Surayyar. Wasila na biye da shi, ya ga yadda Surayyar ke buge-buge, saurin zuwa ya rungume ta. Surayyar, me ya same ki? Surina, me ke faruwa? Wayyo Surina. Kada ki ji wa kanki ciwo, ki bari. Ya kalli Wasila da take bakin ƙofar ɗakin a tsaye ce, ki zo ki riƙe min ita na yi alwala. Ta kalle su ta taɓe baki ta ce babu abin da zai sa na riƙe ta, ina kallon yadda take fisge-fisge ta je ta shaƙe ni. Muhammad ya mata kallon mamaki ya ce yanzu abokiyar zamanki tana wani hali ba za ki taimaka mata ba. Kin kyauta. Ta murguɗa baki, ba zan taimaka mata ɗin ba. Ta juya ta yi tafiyar ta, zuciyarta ta ce ta ɗau magani, akwai sauran aiki a gabanta. Allah sarki, rayuwa kenan. Daga littafin Hadiza Salisu Sharif wadda ta yi wa laƙabi da Wa Nake Aure. Littafi na biyu. Tare da ni naku ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To kun ji dai yadda ta kasance. Don haka ‘yan uwa nake kira a gare mu, mu kama addu'a. Kada mu yi wasa da addu'a, saboda a yanzu ɗan mutum ake kiwo ba dabba ba. Nan take fara karanta mata addu'a na tsari yana tofa mata har bacci ya ɗauke ta. Muhammad na rungume da ita yana mata addu'a har asuba. A hankali ya zame ta daga jikin sai alwala ya nufi masallaci, bai tashe ta ba saboda yana tsoron abin da ya faru da ita jiya. Ya je masallaci ya sallah, ya daɗe yana addu'a sannan ya dawo gida, ya ɗauki wayarsa ya buga wa likitansa ya ce ga shi nan zuwa. Ya shigo wajen Wasila ya same ta tana sharar bacci, ya tashe ta ta yi alwala ta yi sallah, ya ce ki je ki ɗora min karin kumallo. Ta ce wallahi ba zan girka ba. A ɗakin Surayyat ka kwana ai. Ka danne min haƙƙin kwana na ka bata, sannan dare ne hankali ka ce na je na yi mata girki. Ai ba baiwa ba ce ne. Kina nufin yanzu tana cikin wannan hali zan iya tahowa in bar ta ita kaɗai? Ina ruwana, ni ya dame ni ne? Ko ni na ɗora mata ciwon? Wallahi ba zan yi girkin komai ba. Ya ce to wallahi idan ba za ki girkin nan ba, ki tafi gidanku sai ran da na neme ki. Ta yi shewa a hayye nanaye, dan na bar gidanka sai me? Sai me? Dama wata tsiyar ce a gidanka? Ka san duk abin da kake takama da shi, mahaifina yana da goman naka. Ka san muna da ƙaton gida, dan na bar gidanka ba zan takura ba. Na san da haka, yanzu ki tafi gidan naku. Ki je ga gado da katifa da kuɗi. Ki yi abin da za ki, amma ki bar min gidana. Ta ce wallahi in na bar gidan nan Ita ma wancan 'yar gol ɗin naka sai ta bar gida. To ba sai ki zo ki fito da ita ba idan gidanki ne? Ta ce kuma da 'ya'yan zan tafi, ba zan bar su a kashe min su ba. Har yanzu ba ku yi arzikin da za ku riƙe min 'ya'ya ba tukunna. Ya ja 'ya'yansa suka fice ya kai su gidansu. Alhaji ya ce, lafiya na ganka da yara da safen nan? Muhammad ya gaya wa iyayensa duk abin da ke faruwa, ya kwashe yadda suka yi da Wasila ya gaya musu. Hajiya ta hau faɗa, kai wannan Surayyar dan iyaye take da makirci, kaga za ta kashe mata aure ko? Alhaji ransa ya mugun ɓaci, ya ɗaga mata hannu ce, dakata wawuya sha sha sha. Dole ta yi shiru. Alhaji ya ce, da ka sani da baka ce ta tafi gida ba, saboda mahaifinta mutumin kirki ne. Ya kalli Hajiya ta bawa ya ce, zuba masa kayan karin kumallo ya tafi wa Surayyar da shi. Yana shiga gida ya tarar Surayyar ta tashi, ta idar da sallah tana zaune. Har yanzu daga littafin Wa Nake Aure kuke sauraron wannan labari. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi. Marubuciyar littafin ku na so ƙauna haka za ka yi min. ‘Yan biyu, matsala ko wahala, maraici, salon so, matar uba, rayuwata, auren bashi, Wa Nake Aure da dai sauransu. Don haka zan dakata a nan, zan huta. Nan zan dakata ƙarshen littafi na biyu, sai mun haɗu a littafi na gaba, littafi na uku. Don jin yadda za ta kasance, sai ku biyo ni zuwa littafi na uku don jin yadda za ta kaya. Daga littafin Wa Nake Aure, littafin 'yar mutan Sharifai. Ta rubuta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Ni ko naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Fata Allah dai ya amfanar da duk wanda ya saurari wannan ɗan labarin. Kuskuren da ke cikinsa, wadda na yi bisa rashin sani da wadda na sani a sani na, ya Ubangiji Allah ka yafe min. Wadda ke daidai, Allah ka amfanar da duk wanda ya saurare shi. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama na kawo. Na zo ƙarshen littafin Wa Nake Aure, littafi na biyu. Tsira da amincinsa kuma su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi Muhammad. Amin, summa amin. Allah ka sanya mu cikin cetonsa. Allah gani gare ka, ban iya ba, ka iya mini da iyawarka. Allah kai mana tsari daga duk wani abinki da tsarewarka. Allah ka kare mu da kariyarka daga duk wani abinki. Albarkan nabiyin rahmatu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkacin annabi. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka iya mana albarkacin mai gidan bayi. Bukatunmu na alkhairi Allah ka fi mu sanin su, Allah ka biya mana su. Albarkan fiyayyen halitta, cikamakin annabawa, farkon ƙaga ƙarshen aike, shugaban manzanni, shugaban annabawa da mursalai, shugaban abin halitta baki ɗaya. Allah kai mana tsari daga sharrin masharanta, sharrin na gida, sharrin na daji, sharrin shaiɗan da rundunarsa, Sharrin shaiɗanu daga cikin mutane maza da mata. Allah kai mana tsari da shi. Albarkan ɗan Amina fiyayye, masoyinka, habibinka, manzanka, wanda ka aiko shi da gaskiya, ka kuma fifita shi akan dukkanin halitta, ka ɗaukaka darajarsa, ka ba shi sunanka, ka so shi. Allah dan shi. Kai mana. Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kama ƙafa da shi, mai gidan kowa, mai gidan bayi. Nan nake muku bankwana tare da fatan alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka bai wa shugabanninmu ikon yin adalci, waɗanda kuma ba su da niyyar gyaruwa, Allah ka wargaza su. Mu huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na uku, littafin Wa Nake Aure. Masu niyyan adalci kuma da gaskiya a zuciyarsu, Allah ka taimake su, ka tsare su. Masu mugun nufi kuma, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka wargaza su, ka rugurguza su. Albarkan Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.